Ta faru ta ƙare. Kamar yadda aka dinga yaɗa labarin cewa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na shirin ficewa daga jam'iyyar NNPP wadda aka zaɓe shi a matsayin gwamna a ƙarƙashinta. To dai yanzu rahotanni sun nuna cewa gwamnan ya ajiye takardar murabus ɗinsa a hukumance na barin jam'iyyar ta NNPP. Kamar yadda mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya tabbatar wa manema labarai. A cewarsa, gwamna Abba Kabir Yusuf ya aika da takardar murabus ɗinsa ne zuwa ga shugaban mazaɓar Iso Ciranci na jam'iyyar ta NNPP a ƙaramar hukumar Gwale da ke jihar Kano. Kuma murabus ɗin ya fara aiki tun daga ranar 23 ga Janairu na shekara 2026. Gwamnan ya bayyana cewa rikice-rikicen cikin gida da ke addabar jam'iyyar ta NNPP, musamman saɓanin shugabanci da shari'o'i da dama da ke gaban kotuna, su ne manyan dalilan da suka sa ya yanke wannan shawara. A cewarsa, waɗannan matsaloli sun janyo rarrabuwar kai mai tsanani tare da raunana dunkulewar jam'iyyar ta NNPP a matakin jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce bayan zurfin tunani da la'akari da halin da ake ciki, ya fahimci cewa murabus ɗinsa shine mafi alheri, wato na barin jam'iyyar ta NNPP domin kare muradinsa don ci gaban jihar Kano baki ɗaya. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jaddada cewa wannan mataki ba saboda ƙiyayya ko ɓacin rai aka ɗauke shi ba, sai dai cikin kyakkyawar niyya tare da ƙudurin ci gaba da wanzar da zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf kuma ya nuna godiya ga jam'iyyar ta NNPP, shugabanninta da 'ya'yanta bisa damar da goyon bayan da suka bashi tun daga shekara ta 2022 da suka fada cikin jam'iyyar, shi da ubangidansa madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Rahotanni sun ƙara bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ba shi kaɗai ya fice daga cikin jam'iyyar ta NNPP ba, domin ana cewa akwai waɗanda suka bi shi, waɗanda suka haɗa da 'yan majalisar dokokin jihar Kano guda 21, 'yan majalisar wakilai guda 8 da kuma shugabannin ƙananan hukumomi dukansu guda 44 a faɗin jihar ta Kano. Da yake tabbatar da karɓar takardar murabus ɗinsa, sakataren jam'iyyar na NNPP na mazaɓar Iso Ciranci a ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Kabiru Zubairu, ya amince da cewa rikicin cikin gida ya daɗe yana damun jam'iyyar. Ya bayyana cewa duk da ƙoƙarin da suke yi na shawo kan matsalar, sun amince da murabus ɗin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ficewa daga cikin jam'iyyar, wanda ya bayyana a matsayin ɗaya daga cikin gwamnonin da suka fi taɓuka aiki a tarihin jam'iyyar ta NNPP. Shugaban jam'iyyar na mazaɓar da gwamnan ya fito, Kabiru Zubairu, ya yaba gwamnan Kano kan nasarorin da ya samu a ɓangarorin gina ababen more rayuwa, gyaran birane, kiwon lafiya, ilimi da kuma ƙarfafa tattalin arzikin al'umma. A halin yanzu dai gwamna Abba Kabir Yusuf bai bayyana a hukumance jam'iyyar da zai koma ba. Sai dai jita-jita masu ƙarfi na yawo cewa yana dab da komawa jam'iyyar All Progressives Congress, APC, musamman bayan ganawarsa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu 'yan kwanakin nan da suka wuce. To jama'a da yawa dai jama'a sun fahimci cewar jam'iyyar dai ta APC mai tsintsiya nan ne gwamna Abba Kabir Yusuf zai koma. Duk da dai an ji ubangidansa kuma wanda ya tsaya masa har ya ci zaɓe, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana cewar su ba za su shiga jam'iyyar ta APC ba, kuma har ma an tabbatar da cewar gwamnan zai shiga jam'iyyar APC ne ba da sahalewar ubangidan nasa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Har ma an jiyo Rabi'u Musa Kwankwaso yana cewa shiga jam'iyyar APC kamar shiga gurin da ake yaƙin basasa ne. Don haka kuma magoya bayan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya suke ta bayyana ra'ayinsu.
Da kuma tuttuɗa zuwa gidan jagoran da ke Miller Road domin jaddada goyon bayansu ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Har wasu kuma suna nuna bara'arsu ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, suna bayyana shi a matsayin wanda ya ci amanan jagoran Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sun kuma bayyana shi a matsayin wanda za su yaƙa a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. To dai wannan shi ake kira siyasar Kano sai ɗan Kano. Don haka mun zuba ido mu ga me zai je ya zo dangane da wannan al'amari na dambarwar siyasar Kano, musamman akan wannan magana ta ficewar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, daga jam'iyyar NNPP, jam'iyyar da aka zaɓe shi ya ci takara a cikinta. Don haka muna ji, muna gani, muna kuma sauraro.